Kamar yanda kuma in ka koma cikin siyasa za ka samu waɗanda suka fake da siyasa suna cutan mutane, wani lokaci har a cuci addini ma. Wai yanzu dan Allah ka tambayi talakan Najeriya, wai wace irin doka ya fi sha'awan a masa ne? Dan Allah yanzu a ce wa talakan Najeriya, wacce idan aka ce 'yan majalisa su zauna su yi doka, sanatoci su zauna su yi doka, wacce irin doka kake so su maka? Ina jin zai ce a yi masa dokar da za ta sa a samu adalci, a samu walwala, a samu dukiya, jama'a su dinga samun sauƙin rayuwa. Ina ce irin dokar da ake so kenan. To wai kaji kuma wai yanzu wai sun zo wai suna dokar wai a daidaita namiji da mace. Kai dan Allah, dattijai kuke kowa? Tsakani da Allah, a halin da talaka yake ciki a yanzu, wai ku zo ku zauna wai kuna maganan wai mace a bata gado. To so kuke mu mutu tukun ku yi rabon gadon? Shi yasa ba kwa magana akan tsadar rayuwa? Allah ya taimake mu wallahi da ya sanya ba irin mu ba ne a majalisar dattawan. To kai ka zo muna majalisa ka yi maganan wani wai rabon gado a halin da Najeriya take ciki? Ana maganan yunwa, ka zo ka zauna wai hadda dukan wani abu fa, hadda ɗaukan wani abu wai gam. Kai, amma dai Allah ka taimaki 'yan majalisar dattawan nan su gano cewa abin da suka ɗauko ya fi ƙarfinsu. Shi dai Allah ya bambanta tsakanin mace da namiji. Faɗin ƙirjinku iri ɗaya ne? Tudun nan ɗinku iri ɗaya ne? Mazaunin fa? Can fa? To kuma ta ina za a daidaita? Tsakani da Allah zai daidaitu? To wallahi mu dai mun faɗa. Wallahi majalisar limaman Abuja, wallahi har rubutawa ta yi a ba da dama limamai su zo su faɗa a majalisa, su faɗi ra'ayinsu a kan maganan daidaitawa, amma aka yi haka haka. To ba dole mu faɗa a mumbari ba, mu ce limamai dai ba sa goyon baya. Kai kuma kana goyon baya? Wanda yake goyon baya daga hannu. To kai mai kyamara duba mana, wanda baya goyon bayan daidaita mace da namiji ya ɗaga hannu. Ka gani ko? Duk ba ma goyon baya. So da haka shikenan mun gaya muku, Allahumma fashhad. Allah ka shaida, musulmin Najeriya ba sa goyon bayan wannan dokar. Kuma duk wanda ya je da ƙuri'ar musulman Najeriya ya je ya zauna ya ce a daidaita gado tsakanin mace da namiji, mu ba mu aike shi ba. Allah ka shaida. Saboda haka yaƙi suka ƙulla da Allah. Allah in ka tashi mai da martani kar ka haɗa da mu. Mu dai ba ma goyon baya, kuma kowane sanata kowaye shi ya yadda ya goyi baya a cikin musulmai, Allah mun riga mun gaya maka mu ba ruwanmu da shi. A wannan aiki da ya dai ba ruwanmu da shi. In ya dawo ya ce hayya ala sala, to nan kuma to ya dawo cikinmu, ko ba haka ba? Amma a wancan ba ruwanmu da shi. Allah ka taimaki sanatocin Najeriya su gane abin da zai taimaki talaka. Allah, duk mai tausayin talaka, Allah ka tausaya masa. Duk wanda baya tausayin talaka, ya Allah mun roƙe ka, mun ƙara roƙonka, mun daɗa roƙonka.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله.